Cewa fidda kai yaya ake yin ta? To sananniya ce, sai dai maimaitawa da ƙara faɗakarwa. Shi fidda kai sa'i guda ne na kowane mutum guda, ko da ko ɗazun nan aka haife shi, akwai zakkan fidda kai a kan shi. Sa'i guda ne. Sa'in nan ana ƙiyasta shi da tiya guda, ko da kamar bai ƙara shi tiya ɗin ba. To akwai kamar wani kofi haka da ake cewa mudunnabi, yana kusan daidai da kwata namu na awo. So kusan shi ya fi yawan tadawuli tsakanin mutane. Inda shi ne mutum zai yi, to wannan muddu guda huɗu shi ne ke matsayin sa'i guda ɗaya. To kowane mutum guda muddi huɗu shi ne ke matsayin sa'i guda ɗin nan. In ka cire huɗu, ka cire mutum ɗaya kenan. To ko mun yawan iyalanka sai ka dinga ƙidayawa huɗu na ɗaya, huɗu na biyu haka. Insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu.
Su auna su shafe kuma ba.
Na'am.
Su auna sai su shafe.
To, mu dai mun san an ce a cika.
Da yawa sai su auna sai har da
Na'am. So har ma hadisi na cewa idan mutum bai da muddi, bai da sa'i, to tafi uku, tafin matsakaicin mutum uku ne ko? Tafi uku, tafin matsakaicin mutum, ba ƙato ba, ba kuma tafin nan ba damƙewa ba, ɗiba Na'am, uku.
kamfata.
Kaga sai ka auna ka gani yaya zai baka wancan ɗin, insha Allah. Amma mun riski malam, Allah ya ƙara masa rahama da yarda, mun riƙa ce ma in bai amince da kaiwan ma'aunin ba, to yakan sa biyar ma a matsayin na mutum guda. Ma'ana da a bi ka bashi gwamma ka ƙara da kai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Abubuwan da malamin suka roƙa mana, Allah ta'ala ya amsa mana. Mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya shiga cikin jagorancin jagororinmu. Allah ta'ala ya kimsa masu hikiman mulki na adalci da tausayin al'umma kuma su yi aiki da shi. Kuma Allah ta'ala ya ba mu damar yi masa biyayya cikin abin da bai saɓa mashi ba. Allah ta'ala ya cikin magabatan mu gaba ɗaya. Albarkacin sayyidina Allah ka ba mu albarka. Mun gode da abubuwa suka roƙa mana. Allah ta'ala ya amsa. Abubuwan alkhairan ma da aka mance ba a roƙa ba, Allah ta'ala ya san su kuma Allah ya san muna buƙata. Allah ta'ala ya ba mu babban rabo a ciki. Abubuwan sharrin da aka mance ba a nemi tsari ba, ba a farka ba, Allah ta'ala ya san su kuma Allah ta'ala ya san muna neman kariya daga gare su. Allah ta'ala ya sa mu mafi nisanta gabaran su, su ma zama mafi nisanta gabaran mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sa'ada cika kalmar shahada. Sirri rabbi ij'alni muqima salati min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a'i waghfir li wa liwalidayya wal mu'minina yawma yaqumu al-hisab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atimna nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waj'al akhira kalamina 'inda al-maut la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bismil Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha, salatul Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
آمين.
اللهم إنا نتوسل إليك بجاه
صلى الله عليه
وسلم.